Masu bincike na Turkiyya na bin wasu sabbin hanyoyi a binciken ɗan jarida nan da ya ɓace, Jamal Khashoggi. A waje guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yiwuwar an kashe shi. Ya ce idan aka samu shaidar cewa an kashe shin bayan shigarsa ofishin jakadancin Saudiya Istanbul, za a tada tambayoyi masu ƙarfi game da ƙawancen Amurka da kuma Riyadh. Ga Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Masu bincike a Turkiyya sun faɗaɗa binciken nasu zuwa wani daji da ke kusa da ƙaramin ofishin jakadancin Saudi a Santambul. Ana gwada samfurin da suka tattaro daga dajin da gidan ƙaramin jakadan da kuma ƙaramin ofishin. A wani gefen, shugaba Trump ya ce yana jira ya ga sakamakon wasu bincike-bincike uku da ake yi yanzu haka. To amma ko shakka babu ya zafafa kalamansa. 'Yan jarida sun tambaye shi kowane irin martani yake jin za a iya mayarwa Saudiya.
Dole ya kasance da tsaurin gaske. Ina nufin lamarin na da munin gaske.
Ana jin cewa Mr. Trump ya ga bayanan da rahotannin sirri masu yawa suka kunsa. To amma har yanzu bai faɗi irin tasirin da zai biyo baya ba, idan har ta tabbata cewa wasu 'yan ina da kisan Saudiya ne suka kashe Khashoggi. Saudiyar dai ta ce bata san hawa ba bata san sauka ba. Mohammed bin Salman, wanda aka yi ta yabawa a matsayin gwarzo wajen sauye-sauye yayin da ya ziyarci Amurka, yana fuskantar matsi sosai na yayi bayani kan abin da ya faru. A ɓangaren harkokin waje, Donald Trump na fuskantar lamarin gaggawa mafi girma tun bayan da ya zama shugaba. Yana son Amurka ta ci gaba da ɗasawa da Saudiyar kamar da. Yayin da ake ƙara samun haske game da kisan Khashoggi, mutane da yawa na tambayar ko hakan zai zama da sauƙi?
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To a gobe ne kuma za a gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a ƙasar Afghanistan. Ƙungiyar Taliban dai ta ce ita ta ƙaddamar da mummunan harin jiya da aka kai cikin harabar gidan gwamna a Kandahar. Harin da ya yi sanadiyar asarar rayukan manyan jami'an tsaron ƙasar biyu, sannan ya sa jami'ai sun jinkirta kada kuri'a a can da mako guda. Yayin da miliyoyin masu kada kuri'a suka sake ɗaura ɗamarar nuna bijirewa duk wata matsala ta tsaro da kuma ta barazana da kuma aringizon zaɓe. BBC ta duba muhimman abubuwan da aka mai da hankali a kai game da fatan da ƙasar ke da shi na samun kyakkyawar makoma, ga kuma rahoton Alhaji Dioro Kulbali.
Fadar Darul Aman kenan, wani gidan aminci da zaman lafiya wanda ya zama wata alama ta irin munin da yaƙin Afghanistan ya yi. Yanzu wasu matasan ƙasar suna sake gina ta. Najmiya da Nastaran, waɗanda mulkin Taliban ya haramtawa zuwa makaranta, yanzu injiniyoyi ne.
Kowa a wajen Afghanistan yana ganin irin rikicin da muke fama da shi a ƙasanmu. To amma duk da haka mun ci gaba da zama a nan tare da 'yan uwanmu maza domin sake gina ƙasanmu.
A kusa da fadar an kafa shingayen tsaro da ke ba da kariya ga jami'ar Amurka ta Afghanistan. Ɗalibai na shirye-shiryen jarabawa a wannan ƙasa da ake fama da cin hanci da rashin bin doka. Shekaru 2 da suka wuce wasu 'yan bindiga sun afkawa jami'ar. Harin ya ritsa da Naziya, wadda yankan gilas ya yi wa tabo a fuska.
Ina tuna da duk abin da ya faru a daren. Mahaifina ya so in tafi Dubai in ci gaba da karatuna, amma na ci gaba da zama a nan don kawai na nuna wa 'yan Taliban cewa ba za su iya razana mu ba ta hanyar kai hari akan makarantunmu.
Yayin da gari ya waye a wannan wuri, kowa na neman aikin da zai yi, ko ma wani iri ne domin biyan bukatunsa.
Galibin mutanen da ke nan sun yi karatun boko, zaɓi biyu mutum ke da shi a nan, ko dai ka shiga aikin soja a hallaka ka cikin mako guda ko wata ɗaya ko kuma shekara ɗaya, ko kuma ka fice daga ƙasar.
A asibitin Kabul ana iya ganin alamu na irin mummunan yanayin da yaƙi ya jefa 'yan ƙasar ciki. Muhammad, wanda wani shugaban sojan sa kai ya kai wa hari, ya rasa ƙafa guda. Shi kuwa Abdullah 'yan sanda ne suka harbe shi. Abdulhadi kuma 'yan Taliban ne suka buɗa mishi wuta. Dukansu a cikin makon da ya gabata. Yanzu dai hankali ya koma ne akan zaɓen da za a yi gobe. 'Yan sanda na amfani da kyamarori domin sa ido akan abubuwan da ke faruwa a titunan birnin Kabul. An girke ƙarin jami'an tsaro akan titunan domin katse hanzarin masu neman tada zaune tsaye. Sabon yaƙin Afghanistan da ya koma tsakanin masu neman ciyar da ƙasar baya da suka yi mulki a baya Da masu goyon bayan ci gabanta.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutane fiye da 50 ne suka mutu a arewacin India bayan wani jirgin ƙasa ya afka kan masu tafiya wani bikin gargajiya kusa da garin Amritsar. Cincirin da mutu jama'a ne dai suka taru akan hanyar jirgin ƙasan domin kallon yadda ake ƙona wani mutum mutumi. Ana kuma jin cewa ba su ji lokacin da jirgin ƙasan yake tahowa ba saboda ƙarar fashewar kayan wasan wuta. Kotun kundin tsarin mulki a Kamaru ta yi watsi da wani koke da aka gabatar mata na yin kira da sake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Shugabannin hamayya sun yi kira akan sake gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ne saboda tashe-tashen hankulan da aka fuskanta. Hukuncin kotun dai zai tsawaita wa wa'adin shekaru 36 da shugaba Paul Biya ya yi akan mulki. Turkiyya za ta karɓi bakuncin taron koli akan Siriya daga baya a wannan watan tare da shugabannin ƙasashen Rasha da Jamus da kuma Faransa. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya ce taron zai mai da hankali akan halin da ake ciki a Idlib, matattarar 'yan tawaye ta ƙarshe. Sannan zai kalli hanyoyin kawo ƙarshen yaƙin basasar na shekaru 7. To za a saki dubban saurayen da aka jirkitawa ƙwayar halitta a wani ƙauye a Burkina Faso. Wannan dai wani ɓangare ne na wani aikin da ake yi da nufin kawar da saurayen da ke ɗauke da cutar malaria. Kuma wannan zai kasance karo na farko da za a saki saurayen da aka jirkitawa ƙwayar halittar a wata ƙasa ta Afirka. Ga rahoton Aishatu Musa.
Wannan ƙauyen na Afirka na kafa tarihi.
The benefits of this technology
Ribar da za a iya samu daga wannan fasahar wajen ceto rayuka gagaruma ce.
Za a saki dubban sauran da aka jirkita wa ƙwayar halitta a nan, a ƙarƙashin wani shiri na kawar da sauro mai sa malaria.
We are approaching
Mun kusa kaiwa ɗaya daga cikin matakai masu muhimmanci na shirin, wato sakin sauran da aka jirkita wa halitta a Afirka a karon farko.
Wannan sauran ba zai hana kamuwa da malaria ba, to amma zai taimaka wa masu bincike wajen shirya sakin wani sauran da zai hana sauro na zahiri yaɗuwa.
We are using a technology which is called
Muna amfani da wata fasaha da za ta ba mu damar sakin sauran da aka jirkita wa ƙwayar halitta a tsakankanin ɗimbin sauro na ainihi don rage yaɗuwar malaria.
A baya, masana kimiyya sun saki sauran da suka yi wa shaida don su san irin kai kawansa da tabi'unsa. A 2016, malaria ta hallaka mutane kimanin 445,000 a duniya. To amma wasu na nuna damuwa game da sauran da aka jirkita wa ƙwayar halitta.
We will release mosquitoes.
Kafin mu saki sauran, sai mun tabbatar da cewa fasahar tana da tasiri kuma ba ta da illa.